A rantsar da shugabannin ƙungiyar kafar sadarwa ta masarautar Daura, wato Daura Emirates Social Media Forum, tun bayan da wa'adin tsofaffin shugabannin ya ƙare, aka sake gudanar da zaɓen sabbin shugabanni wanda za su sake jan ragamar jagorancin ƙungiyar zuwa shekaru 4 masu zuwa, wanda Bashir Sadi Daura ya zamo sabon shugaban. Ranar Asabar 15 ga watan 5 ne aka rantsar da sabbin shugabannin a cikin babban ɗakin taro na Daura Motel da ke ƙaramar hukumar Daura a jihar Katsina. A lokacin bikin rantsuwar, an rantsar da sabon shugaban ƙungiyar Bashir Sadi Daura tare da sauran abokan aikinsa wanda za su sake tafiyar da jagorancin ragamar ƙungiyar zuwa shekaru 4. Haka zalika, ƙwararrun masana akan aikin jarida tare da masu fashin baki kan al'amuran yau da kullum sun gudanar da kasidu da kuma jan hankali ga sabbin shugabannin.
Allah ya ce: "Fa amma bi ni'mati rabbika fa haddis." Idan game da bai wanda muka yi maku, bayyana, amma bayyanawa mai control, mai sirri, mai sanin ya kamata. Ka yi sabuwar mota dan ya sabuwa katakan, ka je ka ɗaura ta kusa social media, an ɗaga bonnet, an ɗauki injin, an ɗauki gaba, an ɗauki baya, an ɗauki gefe, ka ce na yi sabon mota. Ka yi sabon gida, ka ɗauki falon matarka daga nan ka sai mata, ka ɗauki nan ne, ka ɗauki nan ne, ka ɗora mata social media, kana gaya ma ɗan ta'adda, kana gaya ma wanda bai jin tsoron Allah na yi kuɗi, kana gaya mashi taho ga ni nan wurin inda ba gano kana neman waye wani sabon al'amari. Ɓarawon mashin, ka yi sabon mashin, Honorable Fatihu ya baka ɓarawon mashin, ka ɗora, sai ya ce to shi ke nan, bari ta ga nan da sati guda sai dai a zo a yi ka kuma wajen honorable, ka ce wallahi mashin ɗin da aka baka an sace shi.
Daga cikin waɗanda suka tofa albarkacin bakinsu akwai ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Daura Sandamu Mai'adua, Honorable Fatu Muhammad, inda ya kira ga masu amfani da kafar sadarwa na masarautar ta Daura da su haɗa kansu su yi koyi da kamfanin dillancin labarai na kafar sadarwa ta zamani na Mobile Media Crew, saboda sun fahimci menene social media da kuma yadda ake amfani da ita.
An bar mu a baya. Yanzu ku dubi Katsina Media Crew, yaushe aka buɗe ta? Yaushe aka buɗe ta? Amma ta yi zarra, tana gogawa da gidan sadarwa na jiha. Kuma wannan Daura Emirate Media ta fi kowace gidan sadarwa da aka buɗe a jihar Katsina tarihi. Me yasa? Saboda rashin haɗin kai da fahimtar juna da sanin menene social media. A taƙaice, ina ga shekara ta 2026 na ɗauko ƙwararru, musamman ɗaya ma daga Indiya, a zo a wayarwa da mutanenmu menene illar social media ga al'umma. Wallahi social media za ta iya haɗa bala'in da ba za a iya maganin shi ba sai Allah. Mu kiyaye, mu yi amfani da social media mu ilmantar da mutanenmu, mu sanar da su abin da ke faruwa a gwamnatance, abin da ke faruwa a makarantunmu na zamani, menene muka rasa na ci gaba. Duk ci gaba da za a kawo gwamnati, da gwamnati za ta kawo, ta kawo ƙasar Daura.
Da ƙarshe ya yi addu'a Allah ya haɗa kan 'ya'yan wannan ƙungiya, ya kuma ba da tabbacin taimaka ma ƙungiyar domin ta yi tafiya kafaɗa da kafaɗa da sauran ƙungiyoyin kafar sadarwa na jiha da sauran ƙasa baki ɗaya. A nashi jawabin, shugaban gamayyar ƙungiyoyin social media na jihar Katsina, Alhaji Dahiru Mani, ya yaba ma sababbin shugabannin ƙungiyar da ya ba su tabbacin za su yi tafiya kafaɗa kafaɗa da 'yan uwansu da matakin jiha, inda ya ƙara da addu'ar Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa albarka a cikin shugabancin. Bikin rantsuwar ya samu halartar wakilin sarkin Daura Alhaji Ibrahim Hamisu da wakilin ɗan madamin Daura Alhaji Aminu Ɗari, sai wakilin kwamishina na ma'aikatar ƙananan hukumomi da masarautu Injiniya Abba Yusuf, da shugaban gamayyar ƙungiyoyin kafar sadarwa na Katsina Coalition Dahiru Mani, sai SA Social Media Katsina Zone Honorable Bashir Ya'u Basho. Sauran su ne kwamishinan makarantar horas da 'yan sanda da ke Kaduna, wato CP Abdulkarim Dauda, sai malami a makarantar Hassan Usman Katsina a fannin koyar da aikin jarida Malam Sama'ilu Balarabe, da masu amfani da kafar sadarwa maza da mata da dai sauransu. Abdurrahman Kabirjani, Mobile Media Crew.